Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Shehu Sani ya yi wa El Rufa'i tonon silili, ya bayyana abin da yake jira ya samu daga wajen Shugaba Tinubu. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Shehu Sani ya umarci tsohon gwamnan Kaduna El Rufa'i da ya bayyana wa duniya kadarorinsa. Shehu Sani ya zargi El Rufa'i da jiran wani mukami mai gwaɓi daga wajen Shugaba Tinubu bayan ya gama wa Amaechi aiki. A cewar Shehu Sani, El Rufa'i ya baro jihar Kaduna ɗimbin bashi bayan ya miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayu. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya ya ƙalubalanci gwamna El Rufa'i da ya bayyana wa duniya kadarorinsa da ya mallaka. Shehu Sani ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter ranar Laraba, lokacin da yake mai da martani game da El Rufa'i na cewa bai saci ko kwaban jihar Kaduna ba. Ya yi zargin cewa El Rufa'i ya tafi ya bar mutan Kaduna da ɗimbin bashi bayan ya bar ofis a ranar 29 ga watan Mayu. Mr. El Rufa'i, tsohon gwamna mai ritaya, ya koma watsa labarai a shafinsa na Twitter yayin da yake jiran mukami daga wajen Shugaba Tinubu, bayan ya yi wa Amaechi aiki da yaɗa labarai marasa kyau ta ƙarƙashinsa. Ka bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu ɗimbin bashi a jihar Kaduna, kana jira su biya, sannan kana ikirarin baka saci ko sisi daga asusun jihar Kaduna ba. Ɗaya daga cikin 'yan barandan kama har cewa yawai arzikin kama raguwa yayi. Idan ka isa, ka nuna wa duniya kadarorinka ta hanyar miƙa wa hukumar ɗa'ar ma'aikata fom ɗinka. Daga shekarar 2015 har zuwa 2023, zan yi maka martani idan ka yi hakan. Bashir, ɗaya daga cikin 'ya'yan El Rufa'i, ya yi martani game da ƙalubalantar da Shehu Sani yake yi wa mahaifinsa. Ya ce tsohon sanatan ya ƙyale mahaifinsa daga takalar faɗa daga shafin Twitter ya koma kan 'ya'yansa domin su ne sa'annin yinsa. Saboda Allah kake wani gaba da kai magana? Ka daina takalar faɗa a Twitter, ka yi da mu 'ya'yansa, mu ne abokan yinka. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.